أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wani ɗan tsokaci ne nake so in ɗan nunashe mu game da abubuwan da suke faruwa. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abubuwa suna muni, suna ƙara ƙazanta a ƙasashenmu, musamman abin da ya shafi ɓangaren malamai. Amma ba kowa ne ke fahimtar inda aka dosa ba. Ya kamata mu yi dogon tunani, mu yi nazari, mu ga yadda za a yi mu dawo da malaman nan namu cikin hayyacinsu. Don abubuwan da ke faruwa tsakanin malamai wallahi ya yi muni. Kuma an zira ido ana kallon waɗannan abubuwan suna wakana. Kowa ya ja baki ya yi shiru, ba malaman ba, ba malaman ba, ba dattijan ba, ba sarakuna ba. Kuma bayan da za a yi a ga ɓanna, a bar ɓanna ta ci gaba da kasance a matsayinta na ɓanna ta ci gaba da kasancewa cikin al'umma, face halaka ya zo ya faɗa ma waɗannan al'umma ɗin. Kasancewan mun kasance mafifitan al'umma ne, saboda idan mun ga mummuna ba ma shiru sai mun gyara. Wannan suna da yawa a koyarwar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma umarninsa man ra'a minkum munkaran, duk wanda ya ga mummuna to kai yadda kawai ya tafi haka nan ya rungumi hannun shi ya zara ido ya bar wannan ɓannan yana ci gaba da wanzuwa. Idan kuka lura malaman nan namu musamman Ahlus Sunna, za ka ga suna ƙoƙarin su mai da malantan ya zama kilif kilif. Ma'ana ɓangare kaza, waɗannan ɓangaren za ka ga su sun yi karatu a Madina ko makamantan irin waɗannan sun haɗa nasu kilif ɗin. Idan suka abu ya shafa ɗaya daga cikinsu za ka ga sun yi ruwa sun yi tsaki, amma idan ba wani daga cikinsu ba ne ba za su kai hankali a kai su ɗauki matakin da ya kamata don daƙile irin waɗannan abubuwan ba. Ko kuma ka ga wani jam'iyyar siyasa ta haɗa wane da wane suna goyon bayan mutum ɗaya ko suna ra'ayin mutum ɗaya. Don haka to duk wanda ya kushe ra'ayinsu sai ka ga sun shiga mishi ana irin waɗannan abubuwa. Kuna kallo duk wanda ya fito ya bayyana ra'ayin shi ya ce ni ban gamsu da kaza ba, to me na zagi, me na cin mutunci? Kaga malami ya fito a social media yana ƙoƙari sai ya tabbatar ma duniya wani malami malam wane maƙaryaci ne. Yana cewa ka ji tsoron Allah a social media. Kai wani irin wa'azi ne irin wannan? Ko da kuwa mu mun san mu 'yan adam ne, muna kuskure muna yin daidai, kuma ba mu san mu ce mun kuɓuta daga yin kurakurai ba. Dolen dole za mu ci gaba da yin kurakurai. To amma idan ne kuskure ya zama abin da za a ta zo a yaƙe ni kenan. Idan ne kuskure ya zama rabu a dalilin da zai sa mu rabu da kai famfo shi kenan. Duk da musulunci ya haɗa mu, Ƙur'ani ya haɗa mu, sunna ta haɗa mu. Saboda na yi kuskure ɗaya shi kenan. Wanda kuskuren nan zan iya roƙon Allah ya yafe mun a cikin ɗaki ma ba tare da wani ya sani ba. Amma kai ka fito to social media kana ƙoƙarin sai ka tozarta ni, ka ci zarafina, ka ci mutuncina, ka bayyana ma duniya ni ƙari maƙaryaci ne. Mun sani sanannen abu ne a hadisin Manzon Allah, duk wanda ya bi al'auran wani musulmi to wallahi shi ma Allah sai ya bi nashi al'auran. Ba za ka so ka bayyana aibi ko illan wani malami kai Allah ya suturta maka naka ba. Nan ba wanda bayi da kuskure, ba wanda baya kuskure, kowa yana kuskure yana yin daidai a cikin malaman nan namu. Kuma fata muke yi malamanmu su fi na kowa daraja da kima. To yanzu malamai da kansu suke yaƙan junansu a irin wannan halin da muke ciki. Kuma shi kenan sai mu zura ido a ci gaba da tafiya haka, malami yana yaƙin malami. Idan malami na yaƙin malami to ina ga jahilai ko ina ga ɗalibai, ɗaliban malaman nan. In a cikin malamai wannan abun ya faru, To ya kake gani idan a cikin ɗalibai ne suka zo suka ɗaliban waɗannan malaman ko jahilai al'umman gari? Ya za su kalli waɗannan abubuwa? Ko in faɗan ya zo kansu, ya kake ganin faɗan za ta kasance? Wallahi mu mun taso mun tabbatar a ƙasar nan akwai dattijai waɗanda idan suka yi magana kowa ya haƙura. Amma yanzu a malaman nan babu wani malami da ya isa ya fito ya ba da umarni ya ce a yi kaza ko a bar kaza, ba mu da shi. Wani ma in ya fito ya ce a barin, ya zama abin da zai zama a ci mishi mutunci, a ci zarafin shi. Kowa yana yin abin da ya ga dama ne. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Na rantse da Ubangijin da ya busa mun numfashi kuma wanda zai karɓi raina. Wallahi ina bala'in jin daɗi da farin ciki idan na ga malamanmu a haɗe. Kaga malami ya ziyarci malami, wannan na wannan garin, wannan na wannan garin, kaga sun haɗu. Wallahi yakan faranta mana rai. Muna jin daɗi mu ga malamanmu a haɗe. Amma ina farin ciki, ina annashawa kaga malaminka na faɗa da wani malami ɗan uwan shi. An fita na malamai, wasu da su bala'in son duniya, wasu da bala'in son shuhura, waɗansu gayi na fitintunu kala kala. In an fita wannan a faɗa wannan. Ai bai kamata in kowa za a same shi da irin waɗannan bayyana irin waɗannan abubuwan a fili. To bai kamata a rinƙa samun malamai ba. Kaga malami abin da bai shafe shi ba ma harkar tsaro, amma ya fito yana ba wani kariya a harkar tsaro wanda bai san abin da ke ƙasa ba. Dan duk abin da aka zo ana fitar da shi wani sirrika na tsaro, wallahi za ka yi mamakin wanda ba ka yi tsammani ba ka gan shi a ciki. To amma malami kai ba kai kake binciken nan ba. Ka bar jami'an tsaro su ci gaba da binciken su, ka zo kana ba wani kariya saboda za a taɓa wanda kake so ko kuma wanda kake ra'ayi. A shawarce musamman zuwa ga 'yan uwana ɗalibai, ɗaliban waɗannan malamai, mu rinƙa iya bakin ƙoƙari muna nuna shaida malaman nan duk wani abu da yake muka ga zai haifar da rikici ko saɓani. Duk wani abu da muka gani ya faru ko an taɓa mutuncin wani malami, ku ba shi haƙuri, ku danne mishi zuciyar shi kai ya ɗauki mataki ya ce tun da ka mun raddi sai na maka raddi, tun da ka maida mun da martani sai na maida maka da martani. Mu koyi haƙuri da juriya akan taɓa mutuncinmu. In dai ba addinin nan namu aka taɓa ba, ba sunnan Manzon Allah aka taɓa ba, don mutuncinka kaɗai aka taɓa, to ka yi haƙuri, ka yi juriya, sakamakon ka na wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Muna fatan Allah ya mana gudunmuwa, ya mana gamdakatar, ya ɗaura mu akan turba ta daidai, ya fahimtar da mu gaskiya, ya fahimtar da mu daidai, ya ba mu ikon aiki da shi. Ya Allah, ka shirya mana malamanmu, ka ɗaura su akan turba ta daidai. Ya Allah, ka kau da fitintunu da bala'i da ke ƙoƙarin ya zo ya shigo cikin al'ummarmu, ya raba tsakanin malamanmu, ya raba kawunanmu. Ya Allah, ka amintar da mu, ka ba mu ikon riƙo da sunnan manzanka, ka raba mu da ƙuncin duniya da azabar lahira. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.